Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da Juma'a, da fatan an yi Juma'a lafiya. So a wannan satin tsaraba ta Juma'a wata nake kawowa duk sati-sati domin zakulo wani abu da zai amfanar da mu, wato masu wannan sana'a ta forex trading ko kuma ma masu crypto trading, in dai financial market da ke trading, wala beginner ne kai ko kuma a intermediate ne kai ko advanced trader, lallai na san za ka iya samun wani abu da zai iya amfanar da kai a cikin maganganun da zan faɗa. So abubuwa guda biyar da za su iya amfanar da kai zuwa shida, wanda a shekarar 2024 in kai amfani da su, lallai za ka canja rayuwar trading naka, za ka kuma ka tabbatar da cewa ka yi wa kanka abin da ya dace wajen ganin ka tafiyar da kanka akan hanyar zuwa matakin nasara. Abu na farko shine ka sani cewa shi trading da kake gani ba fagen ba ne, ba kuma tsere ba ne, sannan ba wani waje ne da ka zo don ka yi rayuwa ta wane ya fi ka, kafuwa ne, wane ya kai matsayi kaza, kai kana matsayi kaza ba. Trading ba kuma competition ba ne ko gasa. Kada ka ko da wasa a ranka ka sa cewa ka zo yin gasa da wani ne. A'a, wannan ba gasa ba ce ba. Abin da ya kamata ka kalla shine me gobanka take, ya yau ɗinka take, wani matsayi kake so ka kai a gobe. Wannan shine matsalarka. Kada ka damu da wane ya fi ka samun profit, wane ya fi ka ilimi, ka fi wane samun profit, ka fi wane yin kaza. Duk wannan ba shine abin da ya kamata ka sa a kai ba. A matsayinka na mai son ka samu wata nasara a wannan sana'a, kai focusing akan kanka. Abu na biyu shi ma na da alaka da wannan. Ka sani shi trading wani business ne wanda yake da kaso 90 na cikinsa alaka take da rayuwar kanka, wanda shi ne wanda za ku ji traders na cewa psychology. 90% abin da yake faruwa a cikin trading is a game of psychology. Wato idan yanzu misali kana da fushi sosai a rayuwarka, idan ka zo cikin trading fushi zai baka matsala. Amma me idan kai ƙoƙarin gane cewa yanzu bari kai amfani da fushi ya zama maka wani weapon da za ka yi amfani da shi, sai ka ci nasara ko ka ci galaban makiya, bi ma'ana wannan fushin naka shine makiyin ka kai yanzu. So za ka iya amfani da wannan fushin wajen yin fushi wajen ƙoƙarin ka koyi abin da ya dace, ba yin fushi wajen ƙoƙarin a ka yi missing trade ba, a wani ya fi ka samun profit, a kai baka, duk ba shi ba ne. Abu na uku shine abin da ka koya kake yi, strategy da ka koya kake amfani da shi, ka tsaya akan wannan strategy shi shi kadai ya ishe ka. Me kake buƙata shine ko da baka yi ba da, ka zauna yanzu kai backtesting. Menene backtesting? Ka je ka duba previous data, ka ga me yake faruwa akan wannan same model din naka. Sannan ka zauna ka yi forward testing. Me forward testing? Idan kai analysis, kai komai da same yadda model ɗin yake, ka ɗau demo ka shiga wannan trade ɗin kana gwadawa. Sai ka zo kai tape reading. Menene tape reading? Ka dinga zuwa kai analysis ɗin, kai komai same yadda ka saba yi, amma kada ka shiga trade. Ka zauna ka kalli trade ɗin, kana kallon shi duk abin da zai yi, saboda ka saba wa kanka ganin yadda trade ɗin yake delivery. In baka saba ganin irin wannan ba, zai ma wahalar sha'ani in scalping kake yi, ka zauna ka dinga kallon trade ɗin da idan ka. Dalili ko shine za ka ga an yi haka, an yi haka, an yi haka, an yi haka. In ka shiga trade daga nan kana targeting nan, sai an kusa zuwa nan price sai ya dawo, ya kusa dawowa entering ka, amma sai ka gudu. Za ka je maybe ka taɓa experience irin wannan, kana guduwa shi kuma sai ka price ya delivering abin da kake so fiye da duk yadda kake tunani. So amma in ka saba tape reading, ka gane yadda price take delivering, sai ka dawo. Abu na uku zuwa na huɗu wanda za su taimake ka shine ka tabbatar idan kana yin trading kana taking journal. Wannan wajibi ne kana yi wa kanka journaling na every single trade, every single day. Ma dama ka yi trading, wala ka yi losing, wala ka yi winning, ka ɗau trading journal ka rubuta, ka yi journal. Menene trading journal? Outcomes da ka samu, outcomes da ke cikin wannan trading din, ko faɗuwa ko riba, yaushe ka shiga, me yasa ka shiga, me yasa ka fita, me yasa aka yi kaza, wani darasi ka koya, ka ji tsoro, baka ji tsoro ba, duk ka zauna ka rubuta kanka wannan. Kada ka yi wa kanka kwange kuma ka yi losing ka je trading journal ka rubuta winning, za ka ne bata kanka lissafi. Kai trading journal, kana amfani da trading journal kamar kamfani ne yana ajiye kansa tanadi na shekara. In ƙarshen shekara ya zo ya analysis, shi ake kira KPIs. Da wannan zaka gane cewa ok, me outcome naka na trading? Ok, a shekara kaza ina zan gyara, me na gani ya fi samuwa, me na gani ya fi yiwuwa.
Sai ka zo abu na kusan ƙarshe, shine ka yi kanka setting realistic target da realistic goal. Ka sa kanka cewa, to shikenan, ga plan ɗina, plan ɗina kaza nake, ga rules ɗina kaza nake, ƙarshen shekara, daga nan zuwa ƙarshen shekara kaza nake targeting in samu, daga nan zuwa ƙarshen shekara kaza nake so in kai a matsayin me. Kana kuma yin lissafi based on percentage, percent kaza nake so fa wata kaza, fa shekara kaza. Ka yi thinking long abu kuma realistic abu. Kada ka zo ka sa kanka karya, a ina so in sai mota, ina so in sai gida, ina so in yi kaza. Duk wannan abu ne mai yiwuwa da ikon Allah a cikin wannan trading. So business ne, kuma sai ka yi trading din shi, sai ka yi treating nashi a matsayin business, kowane irin business. Wannan to advance. Ku beginners da kuke son fara, ku yi focusing akan koya da ilimi da jajircewa. Kada ku damu da kalle-kallen wane ya fi wane, yana kaza, wane yana kaza, wane yana kaza, wane yana kaza. Kamar yadda na faɗa a baya, ku mai da hankali akan neman ilimin abin da gwadawar shi, kusan kuma kun zo ku yi mai yaƙi da kanku ba da wani ba.